أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen Annabi mu ‘ya'yanku ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen Annabi mu ‘ya'yanku ne. Tabaraktallahu rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka, matayen Annabi don kwa iyayenmu ne. Iyayen muminai muna gaishe.
Ofishin yaɗa kasa-kasai na addinin Musulunci da ke nan ƙasar Saudi Arabia, wato Maktabut Ta'awuni Lidda'awati wal Irshad wa Taw'iyat Jaliya da ke nan Makka al-Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke gabatarwa da 'yan uwa musulmi Hausawa da kuma dukkanin mai jin yaren Hausa waɗansu muhimman kasa-kasai masu ɗauke da takaitaccen wato
Ummahatil mu'minin, matan Annabi wanda suke iyaye ne gare mu.
Wanda Sheikh Umar Abdullah Hausawi, wato wanda muka fi sani da suna Malam Rajab, a limamin masallacin Juma'a na Amiriya da ke nan Shara Mansur ya gabatar. Fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wannan malami da alkhairi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yawaita irin waɗannan malamai a cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa.
Mata annabi mu ‘ya'yanku ne. War muminai Juwairiya gani nan zuwa, zan ɗan yi sauri domin kar da nainawa, domin kwana zo ni ɗan kawo gaisuwa a gare ki ya Juwairiya dan ni ɗanki ne. Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة في الله، muna nan dai da bayanin tarihin matayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummahatil mu'minin, wanda zai zamanto darasinmu na daren yau bayanin tarihin Ummul mu'minin Juwairiya. Juwairiya bint al-Harith radiyallahu anha, kuma Khuza'iyya min Bani al-Mustaliq. Wannan matar mijinta na farko sunan shi Musafa bin Safwan, kahin ta shiga musulunci. Kuma da aka yi wannan yaƙin da aka kai magarin su hari, aka ce su da yaƙi, kuma abin da kuka sani ne, duk wani yaƙi da aka yi, wa'anda suka yaƙi musulunci in su kafirai ne, an kama su da yaƙi, da mazan da yara da mata da kuma dukiyar garin duka ganima ce ga musulmi. Kuma da haka ake cewa bauta ba ta zama ta gaskiya sai bautar da aka yi yaƙi na musulunci. Ma'ana, wanda aka kama shi ya shiga bauta sanda aka kama shi yana yaƙin musulunci, ma'ana yana cikin kafirai, to wannan inda an kama shi ya zamanto bawa, kuma musulunci ya yadda bawa ne. Abin da duk aka yi ma wannan bauta daidai ne gare shi, saboda shi ba musulmi ba ne yayin da aka kama shi. Yana yiwa bayan ya shiga bauta ya musulunta, ya shiga musulunci, bautar tana nan, sai an ɗiyata shi kuma. Don kana gani tarihi ya gwada akwai cikin bayi musulmi wanda suna sallah, suna azumi, suna bauta Allah, amma suna cikin bauta, suna buƙatar a ɗiyata su. Wannan wanda a suka zamanto bautar take hannunsu, sai in ya ɗiyata sannan kuma su zama ɗiya. To abin da ya faru wa musulmi da aka tara ganima, kuma an ce ganima duka da dukiya da mutane da dabobi da tufa da abinci duka gaba ɗaya ganima. Da aka tara su sai kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fidda khumusi, kashi ɗaya daga cikin kashi biyar. Wannan daman kashin khumusi na baitul mal ne, shine wanda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine haƙƙin miskinai da marayu da matalauta, da haka kuma alil bait, dan su ba a ba su kyauta. Kyauta ta sadaka haramun ce ga alil bait. To wannan khumusin daga nan ake taimaka musu. Saura kuma kashi huɗu, wannan sai a raba mayaka, kowane a bashi gwargwadon rabon shi.
Bayan haka kuma da yaƙi na musulunci ya fara yawa, sai ake kiyaye wa'anda suke da dawaki, don haka doki shine tankar yaƙi. Duk taron mutane komin yawansu in dai ba dawaki to sai ka tadda wannan yaƙin mai yiwuwa a ci su da yaƙi. Don haka dawaki tankar yaƙi ce, ana kiyaye su a wannan zamanin. Sai Annabi ya kasa duk wanda yake da doki kashi uku za a bashi, kashi biyu na dokin, kashi ɗaya nashi, wanda kuma bashi da doki a bashi kashi ɗaya. Wannan kuma kamar zai jo hankalin mutane su kiyaye dawaki kuma su kiyaye kula da su, saboda musulunci yana farkon shi kuma ga miyagu sun yawa, ana buƙatar wanda suka ƙware a hawan doki da yaƙi akan suna sukuwa akan doki. Don haka Annabi ya haraba haka kashi uku, duk wanda yake da doki za a bashi, a ce kashi biyu na dokin, kashi ɗaya naka, wanda kuma bashi da doki a bashi kashi ɗaya. ‘Yan wa musulmi, rabon Juwairiya tunda an kama ta, ko da yake ita ma faɗiyar sarkin garin ce, kamar da muka yi maganar Safiya bint Huyay, to ga ta an kama tana cikin bayi mata, ma'ana za ta zama kuyanga. To sai rabon da aka raba sai ta zo cikin rabon wani sahabi daga cikin mutanen Madina, sunan shi Thabit ibn Qais al-Ansari. To wannan Juwairiya ta zama cikin rabon shi. To abin da ya faru, Thabit ibn Qais matalauci ne, yana buƙatar taimakon kuɗi, kuma addinin musulunci ya halitta duk wanda yake da bawa namiji ko mace, ka yi ku yi rijejeniya da shi, a yi kuɗi, ka ce za ka fanci kanka da dubu kaza misali. Ya ce to ai bani da kuɗin. Ya ce to zan mu rubuta in baka ka je can kai aiki inda ka ga dama, kowane wata ka kawo min kaza muna rubutawa har ka fanshi kanka. To shine abin da Thabit ibn Qais yayi da ita Juwairiya, ya ce ta fanshi kanta, kowane lokaci ta je ta kame abin da ta samu, ta je ta yi aiki wani guri can, ko ta yi aikin gona, ko ta yi aiki a gidan wa'ansu masu hali, inda abin da ta samu, ko ta yi bara, abin da duk ta samu ta kawo. To ko da ta fito da gurin shi sai ta je, kuma kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san shi yana jinƙan matalauta, yana jinƙan wanda suke cin hali. Farkon inda ta je sai ta je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je ta doka, ta ce ga abin da muka yi da wane, kuma ina buƙatar a taimaka mini a abin da Allah ya baka nima in je in samu in fanshi kaina. To kuma Juwairiya Allah ya yi ta da kamar kyau, mace ce mai kyau kama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya kalle ta, Nana Aisha take ba ta ruwa nan take cewa ko da na ga Juwairiya ta shigo sai raina ya ɓaci, radiyallahu anha, saboda ta san abin da zai faru. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta faɗi bukatunta cewar a taimaka mata fanshi kanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga abin da yafi wannan alheri in kin so. Sai ta ce mine? Ya ce in biya miki bashin ki, wannan kuɗin na bashi da na biya miki sadakin ki ne in aure ki, ma'ana kin zama ya a diyar tata a aure ta, kuma kar ta ce tana bukatan sadaki, an biya mata sadaki, wannan biya mata wannan bashin da aka yi, ta ce ta yadda. Ɗan wa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya ma Juwairiya bashinta, ya aure ta, ta zama ummul mu'minin. Qissar ta tai kama da qissar Safiya bint Huyay radiyallahu anha. To ta shigo cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zama ummul mu'minin, ta zama matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi garin nan da aka kama aka raba su, aka raba bayin nan duka danginta ne. Yanzu ma'ana kowane sahabi daga cikin wanda suka yaƙi nan yana da ɗaya daga cikin dangin, ko wanta ko ƙaninta ko ƙanwarta ko maƙocinta ko wani nata. Sai sahabbai suka ce yanzu kuma dangin matar Annabi za mu riƙe da bauta, yanzu ba ta zama ta Annabi. Sai wannan ya ce ni kan na ɗiya ta nawa, wancan shi ma ya ce. Riwaya ta ba da sai da aka ɗiyarta a dare ɗaya da aka ɗiyarta mutum 100, ma'ana to bawa 100 tsakanin namiji da mace. Don haka na Aisha take ta ni ban ga wata mace mai albarka ba kamar Juwairiya. Daga aurenta, daga Annabi ya aure ta aka ɗiyarta mutum 100. Saboda me? Saboda duk an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zama, kun gani, dangin sun zama matar ta zama dangin Annabi, ma'ana su ma sun zama dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ta ɗiyarta e danginta da yawa suka ɗiyarta, sai ‘yan kaɗan wanda suka tafi nesa. Kuma Juwairiya, magana da muka yi bayani ta mafalki ta Safiya, ita ma ta yi mafalki kamar haka, cewar ta yi mafalki ta gama wata ya zo tun daga Madina ya zo har wajenta, amma ba ta faɗa ma kowa ba, ba kamar Safiya ba, ta faɗa ma mahaifiyarta, ta faɗa ma mijinta, ita ko wannan ta yi shiru ba wanda ta faɗa ma. Tana tana ta tunani mi ma'anar wannan mafalkin, ba ta san ma'anar shi ba. Sai da wannan abin ya faru, ta yi mafalkin nan kahin A fara yaƙin da aka ci su da yaƙi da kwana 3, ma'ana kusa mafalkin yake. Bayan mafalkin sai yaƙi ya barko, kun san su ko daman sun yaƙi musulunci, kuma babu wani sharrin da dabar da suka yi ma musulmi, dare da rana suna yi, iyayensu da mazajensu, haka kuma da ɗiyansu baliƙai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, kuma wannan yaƙin na musulunci wanda zai zo a rage sharrin kafirai, a hana sharrin su, kuma a yada musulunci. Wannan shine yaƙi na musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To abin da ya faru sai da haka ya kasance ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ashe shine manufar mafarkin nan nawa wanda bata faɗa ma kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zaɓi Juwairiya ya aura, wannan abun ya gwada sallallahu alaihi wasallam ya hangi wata hazaƙa da take gare ta, ba kyau ba kaɗai, saboda bukatun yaɗa ilimi da fahimtar matsaloli na fiqhi da wasu abubuwa wadda aka ga tana da hazaƙar hadda da kaza, to kuma haka ya faru, alhamdulillah. Don haka za mu saurara ɗan kaɗan daga fiqhin da aka samu wajen Ummul Mu'minin Juwairiya radiyallahu anha, da abin da aka samu hadisin da Juwairiya ta rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ranar Juma'a ya shigo gidanta, sai ya tambaye ta, sai ta ce azumi take ranar Juma'a. To ku kula yan uwa musulmi, dan mutane da yawa suna tambaya akan wannan maganar. Da ta ce azumi take ranar Juma'a, ya Annabi ya ce kin yi azumi jiya, ma'ana Khamis? Sai ta ce a'a. Kina nufin ki gobe Asabar? Ta ce a'a. Sai ya ce to ki buɗe baki, saboda addinin musulunci ya haramta muna azumin Juma'a shi kadai. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tarwaito Ummul Mu'minin Juwairiya. Dan mutane zaka ji ya ce to ai ran Juma'a tunda babu aiki tsaya je azumin shi, shi kadai ba a yi ranar Juma'a. In kana so ka yi Khamis da Juma'a, ko kuma ka yi Khamis Juma'a da Asabar, ko kuma ka yi uku, amma ka ware ranar Juma'a wadda take rana ce ta musulmi, ranar hutu da sallah, da wanda Yahudawa sun girmama ranar nan tasu, ita ce ranar Lahadi, ranar Asabar. Haka Nasara Lahadi. To ya kamata mu ma mu kula da wannan ranar tamu mai albarka wadda Allah subhanahu ta'ala ya bambanta ta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata, ya ce ta buɗe baki, wannan azumin babu shi, tunda dai biki niyyar azumi ba gobe. Hadisi na biyu wanda ta rawaito shine hadisin alharir, shine yadi ne sunan shi alharir, wanda wata tsutsa take saƙawa kamar da kusan tauto yana saƙa a saƙa ta, tsada gare ta a wannan zamani namu ainan. To amma alharir sai kamar da Allah ya haramta muna zahab, zinariya ga maza, haka ya haramta muna alharir. Mata halal ne gare su su yi ado da zahab, shine zinariya. Mu dai ya halitta azurfa, kai a zobe na azurfa, fidda, amma komi za ka komi kankanta shi, in dai zahab ne, to ka aiki haramun da Allah ya haramta maka. Haka kuma shi ma alharir wanda yake haramun ne ga maza ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma halal ne ga mata. Wannan hadisin Rujuwairiya radiyallahu anha ta rawaito shi, ta ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Daga cikin shi kuma zikiri shine tasbihin nan da ake bayan sallah, ma'ana mutum ya sabbaha subhanallah 33, alhamdulillah 30, Allahu akbar 33, ya cika da la ilaha illallah da cikin 100. Wannan tasbihin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da yawa sun rawaito shi. Daga cikin shi Juwairiya radiyallahu anha, Ummul mu'minin Juwairiya bint al-Harith, ta rawaito muna wannan hadisin. Kuma hamma ƙarin bayani, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama sallah asuba ya shigo gida, sai ya sami tana zaune tana ta tasbihinta, subhanallah, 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 walhamdulillah, Allahu akbar. Kuma sunna ce mutum ya buga bayan sallah asuba yayi ta yi har fitowar rana, sannan ya tashi raka'atain duha. Sunna ce wadda ya kamata mutum ya kiyaye ta. To ta ci gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi unguwa, ya ƙari aikin shi, ya komo kahin ayi azhar, rana ta yi zafi ainan, ya sami tana nan zama zaunin ta bata motsa ba daga nan, tana ta tasbihi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kina nan inda na bakki? Ta ce i. Sai ya ce akwai kalmomi guda huɗu da za ki faɗe su, kowane ki faɗa wannan ƙafa uku, ƙafa uku, ƙafa uku, ƙafa uku, ya fi ladan wannan zaman da kika yi duka lada. Shi ko bai wuce minti 1 ba za ka faɗe su. To yan uwa musulmi, da'iman kiyaye sunna yana kawo lada da yawa, kuma aikin ba wahala. Kuma kuna gani abubuwa da yawa wanda mutane suke yi. Yanzu kun gani wannan lokacin akwai wani tsofi suna nan suna azumin tsofi, zai kama yayi watan Rajab kwana 30. An faɗi, an faɗi, an ce ba sunna ba ne, Amma mutane sun kiyaye abin da ba sunna ba, sun bar sunna. To wanda yake azumin al-ithnain wal khamis da ayyam al-bid ya fi shi lada da nisa. Kuma wancan mu ba za mu iya cewa ba su da lada kwata-kwata, amma sun yi bid'a. Kuma bid'an nan, kamar da malamai suke cewa, yana yiwa wanda bai san abin da yake da kumsa ba ta haɗari, mai yiwa Allah ya rubuta mai ladan shi saboda jahilcin shi. Amma wanda duk ya fahimta ma'anar bid'a da haɗarinta kuma yayi, to malamai sun ce ba shi da lada. Allah ya kare mu. Saboda haka ga dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, sai ya ce: "Ala u'allimu kalimat?" Kalimomi guda huɗu, kowace ki faɗe ta kafa uku kafa uku. Shine kalmomin yake cewa ta fi wannan zaman da kika yi duka tun daga bayan asuba har kusan azahar kina ta tasbihi, abin da zaki samu a nan yafi wancan. Akan wancan wanda ta yi ita ba kuskure ba ne fa, daidai ne ta yi, don haka ba za a haɗa shi ba da wanda suka yi bid'a. To amma ga dai mai lada da yawa, ko kai ne aka ce ga abu mai lada da yawa kuma wahalar ɗan kaɗan kaɗan, lokacin kaɗan, kuma ga wannan mai wahala lokaci mai nisa amma ladan kaɗan, ai ka san wanda zaka zaɓa ma kanka. Subhanallah adada khalqi, subhanallah adada khalqi, subhanallah adada khalqi, subhanallah zinata arshi, subhanallah zinata arshi, subhanallah zinata arshi, subhanallah rida nafsi, subhanallah rida nafsi, subhanallah rida nafsi, سبحان الله مداد كلماته، سبحان الله مداد كلماته، سبحان الله مداد كلماته. Wannan hadisin sahihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abun in kika yi shi kafa uku kamar da nace miki kalmomin nan guda huɗu, ladan yafi wannan zaman da kika yi. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda Annabi yana faɗa ma sahabbai su kiyaye abubuwa wanda suke da har addu'a, har addu'o'i, addu'a Qur'ani ta fi lada. Da mutum ya daɗe ya yi ta faɗi abubuwa da kaza da iyaye da kaza da wane ne, wanda ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, wannan ya faɗi abin da ya fi wancan lada da nisa, kuma bai bar komai ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk wani abu da zaka roƙa gurin Allah baya wuce wannan, dan shine ake so. Don haka ka gani abu a taƙaice kuma yana da lada da yawa. Haka kuma addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka samu yana yi, kuma duk ba a hana ba a ce wanda ya wancan ba daidai ba ne, a'a, in kai ba da wani wannan, amma ga dai wanda ya fi lada kuma ka zaba ma kanka wanda kake so. Juwairiya bint al-Harith, ummul mu'minin radiyallahu anha, shekara ta 56 ta amsa kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a Madina, kuma sarkin Madina ko kuma gwamnan Madina wanda ake ce Marwan mai Hakam a wannan lokacin shi ya mata sallah, aka binne ta a Baqi' radiyallahu anha.
Na gaishe da ku mata 'yan Annabi, mu 'ya'yanku ne.